Ka san ni chairman ne na party na APC na Koko Besse Local Government wanda an ka yi suwa.
Sunana Muhammadu Mai Barga Besse, chairman na APC na Koko Besse Local Government.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana tsaka da jimamin mutuwar malamar Islamiyya, Malama Ummu Salma, kwatsam sai ga labarin mutuwar wannan bawan Allah wanda ɗan uwansa jagoran ƙungiyar Izala ya rasu a hannun 'yan bindiga a kwanaki. Wato ɗan uwansa nan dai da kuke ganin sa, wannan bawan Allah wanda shine ciyaman ɗin wato APC na wannan gari, wanda in ba ku manta ba mun yi ta bayanai dangane da shi kansa da kuma sauran 'yan jam'iyya da kuma darasi da ya kamata al'umma su ɗauka game da kama sa da aka yi. To alhamdulillah, wallahi a yau ɗin nan sai ga labari yana yawo an tabbatar da mutuwansa a hannun 'yan bindiga. 'Yan uwa masu ƙima, al'amarin ƙasar nan kullum ƙara ta'azzara yake yi, kuma abubuwa na mamaki da ban tsoro. Yanzu ku duba janaral na soja, Janaral Abubakar mai ritaya, shi ma fa haka ya mutu a hannun 'yan bindigan nan. Janaral janaral ana maganan ba su wuci guda biyar a ƙasan ba gabaki ɗaya waɗanda suke yi ritaya. Shi ga shi nan ya gama aiki wa ƙasan a ɓangaren abin da ya shafi tsaro, kuma ƙarshe ya mutu a hannun 'yan bindiga. Abin da nake so jama'a su gane shi ne, bayan mutuwansa social media ta ɗauka, ɗauka da social media ta yi game da abin da ya shafi matansa ya sa sojoji da kansu suka shiga, suka yi ba ta kashi, suka yi faɗi tashi, kuma suka tsirar da ita. Bayan an tsirar da ita, social media ta ƙara ɗauka, mutane aka yi ta magana, influencers, cewa akwai mutanen da aka musu bidiyo tare, su me yasa ba a ƙwato su ba? Bayan kwana 2 na hannu sai aka ƙara ganin bidiyo, gashin nan sojoji sun je sun kuɓutar da su. To abin tambaya a nan, shi malamin nan da Allah ya karɓi rayuwansa wanda aka kama su tare da wannan bawan Allah, shugaban ƙungiyar Izala na garin Bisse, shi bayan mutuwansa me yasa ba mu mai da hankali ba mu 'yan social media muka zo muka yi magana akan takwaransa, ɗan uwansa, ciyaman na APC? To ina kyautata zaton dalilin da ya sa mutane ba su mai da hankali wajen magana akan shi ciyaman na APC ba, saboda an gan shi da hulan Tinubu, an gan shi yana tallata gwamnatin, an san ɗan APC ne. To baƙin jinin jam'iyyar da jagororin jam'iyyar sai ta shafe su, al'umma sai ba su mai da hankali akan kira ga a je a kuɓuto da shi, a yi duk abin da ya kamata ba, sai aka bar maganan. Waɗannan biyun kuma magana da pressure da 'yan social media suka sa, ya sa hukumar sojoji suka shiga, aka yi duk yanda za a yi sai da aka kuɓutar da matan. Bayan an kuɓutar da matan, 'yan media suka ci gaba da sa pressure wa jami'an tsaro da hukuma. Haka aka je aka kuɓutar da sauran waɗannan mutane wanda darajansu da girmansu da ƙimansu bai kai shi wanda aka kashe shi ba, wannan Muhammad ɗin, Malam Muhammad ɗin, wanda yake shine jagoran jam'iyyar APC. Abin da nake so, darasin da nake so ku gane, waɗanda suke tallata gwamnatin su gane shine, yanzu wanda ya fi kowa kusa da gwamnatin, ɗan siyasa, bal ɗan jam'iyyar da ke mulki, kai shi shugaba ne ma, jagora ne, ya ma riƙe kujerar jagorancin wato ainihin jam'iyyar a baya. To amma ga shi yau a hannun 'yan bindiga, kuma Allah ya karɓi rayuwansa. Saboda haka mu tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu ci gaba da addu'o'i. In Allah ya yarda, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da suke faruwa a cikin ƙasarmu. Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara ayyukanmu, mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙonsa. Shi dai wannan Malam Muhammad, Allah ya yi lokaci ya yi, muna fata kuma Ubangiji Allah ya sa ya huta, Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zamto sakamako a gare shi. Mu kuma 'yan baya idan tamu ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Amma an samu jarabawa. Wannan kuma darasi ne na musamman a kan wato ainihin masu tallata gwamnatin.
Sani wannan gwamnati in bata gyara ba, kai ma baka tsira ba, tun daga ciyaman ɗin yau wata nawa, wata nawa yana hannun 'yan bindigan nan. Inda ana da niyya a karɓo shi, da an karɓo shi tuntuni. Wadda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.